Abin da kake so. Ya ce eh, amma ka sani ko ka ƙi ko ka so an zalunce ni kuma sun zalunce kuma dole in ɗau fansa in ƙarasa aikin da na faru. Sai ya ce a an zalunce shi. Ya ce eh. Kina so ki gaya min cewa mutumin idan musama a ce shi wanda ya yi abun ai baya duniya yau, zaluntar ki? Ya ce eh. Ya ce eh. Mutum shida da suka zo wajen, mutum ɗaya ya kisa, kina so ki ce mun idan mutum shida suka zo waje, idan mutum ɗaya ya kisa dukansu ne suka yi?
Eh.
Mm.
Sai ta ce masa kana so kai ka ce mun idan mutum shida suka taho ɗaya ya kisa sun taho tare, su waɗancan menene zai fitar da su, wace hujja ce za ta fitar da su?
To fa.
Tana nuna mai dai kowa yana da hannu a ciki.
Eh.
Eh, saboda haka sai shiru, sai ya ce mata tabbas zaluncinki maɗaukaki ne a wannan ƙarnin. Ta ce eh. Ce amma yau zan yi maganin wannan zaluncin naki. Eh, saboda haka zan sa mabusar tasiri wa duk wani maciji, yanzu in kama ki yanzun nan in aika da ke inda ba za ki dawo ba. Sai ta ce kama kada. Sai ya ce duk iya ƙoƙarin da ka yi a baya da kai da waɗancan azzaluman na kasance a raye.
Mm.
Yan saboda haka abin da ka yi nufi a baya yanzu ma ba zai yiwu ba. Juyawar da zai ɗauko wancan mabusar kawai ta rikiɗe ta zama maciji ta sara a ƙafa. To a nan ne yake kasa ɗaukowa saboda dafin ya ratsa shi.
Mm.
Shine yake buɗe wani macijinsa yake gaya masa duk inda ta shiga, macijinsa ne na sihiri, duk inda ta shiga ya bi ta kar ya bar ta a raye. Sai macijin ya tafi.
Mm.
Shi kuma a can Snoldit kaga ai ya kashe ta.
Ya tafi, eh.
Tahowar da ta yi shine suke ta ɗan rigima da macijin, sai ta jawo shi gidan Snoldit. Shine take gaya masa cewa Rina Roy fa bata mutu ba, gashi nan ta sake dawowa, ta zo a matsayin fa budurwar nan tasa.
Mm.
Shine sai macijin ya tsallako yana tahowa Snoldit ya harbe shi.
Shi wancan macijin bokan.
Lakin makira ce sosai.
Eh, ka gane?
Mm.
Saboda haka sai suka shiga sha'ani, kaga shi ba shi da wani matsala ya kashe.
Eh.
Saboda haka suna zaune suna hira haka, sai ya ɗan tashi aka wani ɗan gado haka, sai ya tashi ya tafi wani sif ya buɗe zai ɗauko irin zoben alkawari na aure ya saka mata.
Mm. Mm.
Yake gaya mata ɗazu ma ya siyo shi, buɗewa da ya tana kwance a kan gado, to ciki akwai madubi. Ka gane?
To fa. Mm.
Ta cikin madubin kawai sai ya hango wani lafcecen maciji a kwance a kan gadonsa.
Tashin hankali.
Maimakon waccan budurwar tasa, is juyo kuma iganta ita bata ma kula ba.
Eh.
I sake juyawa ya ga maciji. Kawai sai ya ankara cewa tabbas bata mutu ba, kuma wani abu ya faru ma da bai sani ba.
Mm.
Sai ya rufe. Shine a nan suka fara waƙa. A ta fara waƙa irin cewa ta kasance waƙa ce wadda take cike da ita ma shigen irin magana da ta gaya wa Feraskan, wanda shi kuma
Eh.
Kafin ta kashe shi.
bai shiga irin yanayin da Feraskan ya gani ba, ya fahimci yana fahimta, shi kuma yana mayar mata da raddi.
Da haka dai zai san komai.
To akwai dalon bayan sun gama waƙar.
Mm. Wasu 'yan maganganu haka.
Bayan sun gama waƙar ta bashi duk abin da za ta bashi, har wannan ta bashi irin ɗan lemu haka ta zuba mai, ta zuba dafi, i kamar ya sha, ya faɗi kamar ya mutu a waƙa, sai ta fara munna.
Mm. Na'am, ta
Wannan shine na ƙarshe, eh, ba shi data da wata matsala, yanzu ruhin mijinta zai kwanta lafiya lau, ta gama ɗaukan mai fansa.
burinta ya cika.
Eh, tana cikin wannan baitin sai ya amsa mata da cewa ya kamata ki gane cewa azzalumi da kuma ya haɗu da mutumin da yake da sa'a ba shi da laifin kuma. Ya ce eh, wannan azzalumin baya tasiri.